Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa musulmi, kafin ce komai bari in ɗan kunna muku bayanan Malam Bello Yabo. Malam Bello Yabo ya kawo ziyara masallacin Dr. Idris Abdulaziz. Ina ganin ziyara ce ta ta'aziyya da kuma ziyara ta jajanta wa iyalan Dr. Idris Abdulaziz wannan rashi da suka yi, da kuma yin ta'aziyya ga ɗalibansa da maƙotansa. Wannan shine abin da ya kawo Bello Yabo, kuma ya gudanar da wata lakca a masallacin marigayi Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Daga cikin abubuwan da Malam Bello Yabo ya gabatar a ita wannan lakca da ya yi a yau ɗin nan bayan sallar magariba, ga wata gaba mai mahimmanci wacce bai kamata a ce wato mun batta ba mu yi bayani ba, saboda mahimmancin bayanin. Bayanin da zamu yana da mahimmancin gaske, kuma al'umma suna buƙatar wannan bayani. Malaman usulul fiqh kuma suna cewa la yajuzu ta'khirul bayan an waqtil haja. Suna cewa bai kamata a jinkirta bayani ba, a jinkirta shi daga lokacin da ake buƙatar bayani ɗin. Wato da zarar ana buƙatar bayani to ya kamata a yi shi. To muna fata Allah subhanahu wata'ala ya riko da hannayenmu, ya riko da harshenmu, ya ba mu ikon isar da wannan saƙo yanda ya kamata. Bari mu ɗan kunna bayanan shi wato Malam Bello Yabo daga jihar Sokoto da ya yi yau ɗin nan a masallacin Dr. Idris a garin Bauchi. Bari mu ɗan ji wani ɓangare, sannan sai mu yi ƙoƙarin wato yin tsokaci akan bayanan shi Malam Bello Yabo.
Land ne, komi babu shakka komi lokacin nan. To haka waɗannan su ne zuwa guda biyu da Malam Idris ya yi. To ita kariya wanda Malam Idris Allah ya bashi iko yawa Bello Yabo, wala bai iya kidan ta. Bari faɗa muku wasu abubuwa da ba ku san da su ba. Akwai Malam Baffa Hotoro. Ba ya yi zagin Dr. Idris ba? Duk da yake saboda Allah ya nuna gaskiya gaskiya ce, na ga Baffa Hotoro ya yi bidiyo yana kuka akan mutuwar Dr. Idris. Dole ya yi kuka. Kun san kukan da Baffa Hotoro ke yi? Saboda ya san ya zalunci Dr. Idris. Yawa Dr. Idris zagin da ko kafiri bai kamata kai mai iri da balle dan uwanka ahli sunna. To yanzu abinda ba ku sani ba, kun san menene ummul haba'isun kiyayyar ko rikicin Baffa Hotoro da Dr. Idris? Menene asali? Wallahi ni ne, a kaina ne. Lokacin Baffa Hotoro ba ruwa ne Dr. Idris. Bello ya bi inda duk ya motsa.
A ‘yan uwa, za mu ci gaba da sauraron jawaban nasa, amma kafin mu ci gaba da saurare ɗin, ya kamata mu tsokaci kan wannan abin da muka saurara. A Malam Bello Yabo, kama yadda na faɗa cewa ya zo Bauchi ta'aziyya ta rasuwar Dr. Idris Abdulaziz, ya zo yin jaje na wannan rashi da aka yi na shi Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. To sai yake jawabi a ƙarshen ita wannan muhadara da ya gabatar a yau, cewa Malam Sa'idu Mai Kwano hafizahullah da kuma Baffa Hotoro sun nuna wato jin ƙai, sun nuna ta'aziyya, sun nuna wato tausayi, sun kuma yi addu'o'i na alkhairi da addu'o'i na Allah ya ji kan Dr. Idris, Allah ya gafarta masa. Kuma sun yi ta'aziyya ga ɗalibansa da ‘yan uwansa.
To sai Malam Bello Yabo ya ce wannan ta'aziyya ta Malam Sa'idu Mai Kwano da ta'aziyya ta Baffa Hotoro, ya ce munafurci ne. Ya ce sun yi wannan ne a matsayin munafurci don su yi amfani da wannan ta'aziyya wajen jawo ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz zuwa ga aƙidarsu, wato aƙidar Malam Sa'idu Mai Kwano ko kuma aƙidar shi Baffa Hotoro. To, Malam Bello Yabo, wannan magana taka lallai tana buƙatar amsa, kuma al'umma za su so su ji amsar da za mu bayar akan wannan magana ta Malam Bello Yabo. Da farko, Malam Bello Yabo, babu zagi, babu cin mutunci a cikin waɗannan amsoshi da zan baka. Amsoshi ne, in Allah yadda, na ilimi da hankali, amsoshi ne waɗanda duk mutum mai hankali mai tunani zai kalle su da idon basira kuma zai gane saƙon da na sanya a cikin amsoshin, insha Allahu ta'ala. Da farko, Malam Bello Yabo, ba mu yi kama da munafukai ba. Duk wanda ya kasance mai adalci, ko ya kake da insafi, ko ya ka san adalci, to ba za ka jingina mana munafurci ba. Musamman a cikin mu'amalar mu da Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Tsawon mu'amalar da muka yi da Dr. Idris Abdulaziz, da a ce muna da wannan siffa ta munafurci, to gaskiya da mu'amalar tamu da shi bata kasance yanda ta kasance ba. Barin tuna ma, Malam Bello Yabo, kama yanda ka faɗa cewa akwai dambarwa, akwai wato faɗa da raddi mai zafi tsakaninmu da Dr. Idris. Dr. Idris yakan harbo raddi masu zafi zuwa gare mu, kama yadda mu ma muke mayar masa da raddika masu zafi waɗanda suka dace da irin raddin da ya yi mana, kuma suka dace da mahimmancin ƙadiyyar da muke tattaunawa kanta. Shine muna kira zuwa ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka karantar da yanda ake mu'amala da azzaluman shugabanni. Muna cewa Dr. Idris, ba za a iya magance matsalar azzaluman shugabanni ba sai dai abu gwargwadon yanda manzon Allah ya nuna sallallahu alaihi wasallama. Kana nufin manzon Allah bai yi magana kan azzaluman shugabanni ba? Bai yi magana kan matakin da za a ɗauka kan azzaluman shugabanni ba? To dai manzon Allah ya yi magana kan yanda ake mu'amala da azzaluman shugabanni, to Dr. Idris, bai kamata ka tsallake wannan ba. To haka muke raddi tsakaninmu da Dr. Idris, muna yana kawo shubuha muna bashi amsa. Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa. To kwatsam da ke Dr. Idris yana da wasu sufofi guda uku. Yana da wasu sufofi guda uku masu mahimmanci. Suna daga cikin kyawawan siffofin Dr. Idris. Na farko, Dr. Idris baya wasa da matsala ta shirka da tauhidi. Baya wasa da shirka da mushrikai. Yana da ƙaƙƙarfar matsaya ta ahlus sunna as-salafiyyin game da mushrikai da shirka. Baya ɗaga ƙafa ko na minti ɗaya ko na sakan ɗaya akan al'amura na tauhidi da abubuwa da suka shafi aƙida da shirka. To wannan wata siffa ce mai tsada cikin siffofin Dr. Idris. Siffa ta biyu, Dr. Idris Abdulaziz yana daga cikin waɗanda suka matsa lamba akan ƙungiya da ƙungiyanci wajen raddi ga Izala A and B da abubuwan da suke yi waɗanda suka ci karo da sunna, suka ci karo da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙarƙashin inuwa ta ƙungiyoyin nan nasu guda biyu, Izala reshen Kaduna da Izala reshen Jos. Sannan Dr. Idris Abdulaziz ya ba da gudunmawa sosai wajen faɗa da 'yan maja. 'Yan maja waɗanda suke ƙoƙarin haɗa kai da 'yan ɗariƙa, suke ƙoƙarin sauƙaƙa lamarin 'yan ɗariƙa da jawo su a jika da kawo su masallatansu.
suna ba su damar su gabatar da lakcoci, suna laɓewa ƙarƙashin cewa akwai wata maslaha ta yaƙar wani ɗan Shi'a, da haka akwai buƙatar a haɗa kai da 'yan ɗariƙa. To gaskiya Dr. Idris, waɗannan siffofi nasa guda uku suna da tsada a wajenmu, suna da mahimmancin gaske. To Allah cikin ikonsa sai Allah ya ƙaddara Dr. Idris ya faɗi wata kalma ta tauhidi wacce take nuna cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzan Allah ne. Bawan Allah ne, ba a bautarsa tare da Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai kai matsayin a bauta masa ba, matsayin bauta na Allah ne shi kaɗai. Annabi Muhammadu bawan Allah ne, bayan Allah ba a bautar su koma bayan Allah. Duk wanda ya bauta wa manzan Allah arne ne, mushriki, murtaddi daga addinin musulunci. Dr. Idris ya faɗi wata magana makamanciyar wannan. Shikenan 'yan ɗariƙa kuwa suka ƙulla makirci dare da rana, suka shirya aka tara duniya, suka nemi goyon bayan wani ɓangare na 'yan izala da wani ɓangare na 'yan maja, saboda dama duk suna gaba da Dr. Idris, saboda matsala ne gare su, yana raddi gare su. To da waɗannan mushrikai da 'yan maja da wani ɓangare na 'yan saroriya duk sai aka haɗa kai, sai aka ce to a yi amfani da wannan damar mana a shigo da gwamnati a ga bayan Dr. Idris. Kada ku manta jama'a, na gaya muku cewa muna tsakiyar faɗa da shi akan waɗancan hadisai da na yi magana. Muna ce masa sai ya dawo ya yi aiki da yadda manzon Allah ya koyar na yaƙi da azzaluman shugabanni. Kawai sai wannan matsala ta taso. Duk faɗin Najeriya bana alfahari, amma ina godiya ga Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama, mu ne, ni da Malam Habibu Harun Abu Aman, mu ne mutum biyu da suka fara dira masallacin Dr. Idris ba tare da neman izininsa ba, ba tare da kiransa a waya ba, ba tare da sanar da shi ba, kawai muka dira masallacin. Muka ce masa, ni malam na ce masa, malam, duk abin da yake tsakanina da kai yau ko me za ka yi min, na zo in ƙarfafe ka akan wannan yaƙi da 'yan ɗariƙa suke yi da kai. Kuma saɓaninmu da kai ba munafurci ba maja. Saɓaninmu yana nan ni da kai. Lallai ina nan ina maka inkari akan waccan gaba, kuma ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya haɗa kanmu akan gaskiya. Muka zo muka ƙarfafi abin da Dr. Idris ya faɗa na tauhidi. Kuma ba mu fita daga masallacin Dr. Idris ba, Malam Bello Yabo, ba mu fita ba sai da muka maimaita wannan gaba da muke da saɓani mu da Dr. Idris a kanta. Amma Malam Bello Yabo, ina ji akwai abubuwan da ka manta, ko kuma abokin tafiyarka ne Alƙasim Hotoro, ina ji shine ya ziga ka cewa lallai in ka zo masallacin Dr. Idris ka samu wata kalma da zaka faɗa suka ga Malam Sa'idu Mai Kwano, ka samu wata kalma da zaka faɗa suka ga Baffa Hotoro. Lallai kai ƙoƙarin ɓata tsakanin Malam Sa'idu Mai Kwano da ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz, ka yi ƙoƙarin ɓata tsakanin ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz da kuma Baffa Hotoro. Ina kyauta zaton, ina zargin cewa Alƙasim Hotoro shi zai baka wannan wasiya saboda tare kuka zo Bauchi. Bana tunanin wannan tunaninka ne Malam Bello Yabo, zan ma adalci. Bana tunanin wannan tunaninka ne ka zo masallacin kana waɗannan maganganu waɗanda baka san amsoshin da zamu baka ba. Bari nuna ma abin da na faɗa a ranar da muka fara haɗuwa da Dr. Idris ido da ido. Muka suburbuɗi shirka da mushrikai, muka yi musu raddi na ban mamaki. A lokacin ba mu tashi ba sai da muka ce Dr. Idris, har yanzu dai muna fatan Allah subhanahu wataala ya haskaka ƙirjinka, muna kiranka zuwa ga ka yi amfani da hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar wajen mu'amala da azzaluman shugabanni. Barin kunna ma kalma ta kaji abin da na ci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A jama'a, ‘yan uwa a saurara, ‘yan uwa a saurara.
Saurara yan uwa. Abin da yake faruwa, da Allah a saurara yan uwa, da Allah taimaka a saurara. A taimaka a saurara, waɗannan mintuna nawa guda biyu su za su zama rufe wannan zama insha Allah ta'ala. A dunkule jama'a, kun ji amsoshi na ilimi da ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka tabbatar da aƙida ta ahlus sunna. Kai, ba ahlus sunna ba, aƙida ta musulunci. Ina ba da muna fahimta. Aƙidar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita kuma ita ce aƙida ta ahlus sunna. Daman aka ce maka ahlus sunna, ana nufin musulmin da suka doge akan musulunci ingantacce. Ina ba da muna fahimta. Na tabbata dukkaninmu mun gamsu cewa kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da ibada shine addinin da Annabi Muhammad ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama, shine karantarwar manzon Allah. Ruko da wannan addini shine ƙaunar manzon Allah, shine soyayya ga manzon Allah, shine sanin darajar manzon Allah, shine sanin girman manzon Allah, ruko da tauhidi. Dan haka mun gamsu da wannan. Abin da ya rage shine abinda Malam Adam Abdullahi, Allah ya saka masa da alkhairi, ya faɗa, Malam Ahmad Al-ilmu zinatul fata ya faɗa cewa muna nan a Bauchi mun kafa tarko, muna dakon waɗannan maɓarnatan yara na social media. Ƙinƙisar ra'asul jarima ɗin nan da malam yake faɗa. Muna jiran su a Bauchi har zuwa gobe, zuwa lokacin da malam ya faɗa. Abu na ƙarshe shine abin da nake so ku sani. Dama wannan ɗabi'a ce ta 'yan bid'a. Duk lokacin da aka rinjaye su da hujja da dalili, babu abin da yake rage musu sai su gudu zuwa ga gwamnatoci da shugabanni suna neman ɗauki. Wannan haka tarihi ya tabbatar. Haka tarihi ya tabbatar. Duk lokacin da ɗan bid'a ya rasa hujja, ya rasa dalili, me ya rage masa? As-sa'yu ila sultan. Za su koma kuma suna kai ƙara wajen shugabanni dan su ƙulla rigima tsakanin ahlus sunna da shugabanni. Mu kuma ahlus sunna ba ɗabi'ar mu bace faɗa da gwamnati, ba ɗabi'ar mu bace ta da fitina, ba ɗabi'ar mu bace rigima da shugabanni, ba ɗabi'ar mu bace cin mutuncin shugaba. Mu ahlus sunna ba karantarwar mu bace, ba haka aka koya mana ba a cikin sunna. Ba ma faɗa da shugabanni, ba ma zanga-zanga, ba ma fita zanga-zanga, ba ma ja da shugabanni, ba ma zagin su, ba ma cin mutuncin su. Muna kiyaye mutuncin su saboda suna kiyaye zaman lafiyar al'umma. Ina ba ta muna fahimta. Yan bid'a, kuna ji na? Yan bid'a su suke ƙoƙarin su ƙulla faɗa tsakaninmu da shugabanni. Mu kuma shugabanni muna mutunta su yanda sunnar manzon Allah ta koya mana. Kai, in za a yi musu nasiha ma muna cewa a neme su a keɓance da su. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka koya mana. Da haka duk lokacin da ɗan bid'a ya yi ƙoƙarin ya ƙulla rigima tsakaninmu da shugabanni, ba zai ci nasara ba.
Jama'a, a taƙaice, Malam Bello Yabo, waɗannan jawabai ba su yi kama da munafiki ba. Idan akwai munafurci a cikin mu'amalar mu da Dr. Idris Abdulaziz, ba za mu faɗi waɗannan maganganu akan kujerarsa, a gabansa, a kan idansa, kuma a cikin kunnensa. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. A gaban Dr. Idris na faɗa. Na ce wannan ita ce fahimtar mu mu ahlus sunna, kuma Dr. Idris yana gazgatawa ya ce haka ne. Har yayi min ƙari yana cewa ba ma zanga-zanga. Duk abin da na faɗa babu abin da ya ƙaryata ni cikin waɗannan abubuwa da na lasafta. Na ce har shugabannin ma ba a yi musu nasiha ma sai an keɓance da su, ba a kan mimbari ba. Na ce duk wannan ya ci karo da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga Bello Yabo, idan da akwai munafurci koya yake a cikin mu'amalar mu da Dr. Idris Abdulaziz, Ba za mu hau har kan kujerarsa mu faɗi wannan fahimta tamu da wannan aƙida ta Ahlus sunna da wannan tafarki na Ahlus sunna, ba za mu je har kan kujerar Dr. Idris mu faɗa ba, da sai mu ɓoye. Ba mu yi kama da munafukai ba, Bello Yabo, gaba ɗaya ba mu yi kama da munafurci ba, ba mu yi kama da munafurci ba. Haka Dr. Idris ya sake gayyato ni a karo na biyu akan maganar raddi ga ƙungiyar Izala reshen Jos, 'yan gargajiya na Jos. Kuma na yi raddi akan gabar da ta shafi takfiri da suke yi, khawarijanci da 'yan gargajiyan Jos suke da shi. Haka nan na biyo na haɗa har da matsalar da ta shafi Dr. Idris shi karan kansa, na yi magana a masallacinsa akan kujerarsa. Har yanzu shi ma wannan karatun yana nan a adane, yana nan a ajiye, an yi rikodin an adana, yana nan, tarihi zai kiyaye. To kaga Bello Yabo, ba mu yi kama da munafukai ba, ba mu yi kama da masu munafurci ba. Munafiki shi ke ɓoye abin da yake zuciyarsa, ya ɓoye abin da yake ƙudircewa, ya ɓoye addininsa. Amma ka duba ka ga ranar da muka fara ganin Dr. Idris, ba mu ɓoye masa aƙidar mu ba, aƙidar mu ta Ahlus sunna. Ba mu ɓoye masa abin da muke kuskurantar da shi a kai ba. Ba mu ɓoye masa abin da mun jima muna wa juna raddi tsakaninmu da shi. Har ranar da muka je taimakon tauhidi, muka je taimakon maganar da Dr. Idris ya faɗa ta kaɗaita Allah, har ranar sai da muka maimaita cewa lallai ga aƙidar mu, ga fahimtar mu ta Ahlus sunna. Kana ganin munafiki zai yi wannan? Malam Bello Yabo, kana ganin munafiki zai yi irin wannan? Kana ganin munafiki zai samu ƙarfin gwiwar yin wannan? Idan mabiya muke nema, idan da'awar mu da'awa ce ta tara mabiya da tara mutane, kana ganin za mu yi haka? Kana ganin za mu yi haka? Za mu dinga faɗin gaskiya? Za mu dinga tsage gaskiya har akan kujerar wanda mun san ya saba mana akan abin da muke faɗa? Amma hakan bai sa mun ɓoye aƙidar mu da manhajin mu da fahimtar mu ba. To kaga wannan shi zai nuna maka cewa lallai babu munafurci a tafiyar mu. Idan akwai wanda za a jefa da munafurci, a zarge shi cewa akwai munafurci a al'amuransa, Malam Bello Yabo, kai da za a fara yi wannan zargi. Abin da zai sa a yi ma wannan zargi kuwa abubuwa ne kama haka, bari mu faɗe su sai mutane su duba. Idan dalilai ne masu ƙwari sai a duba, idan ba su da ƙwari nan ma sai a duba. Bello Yabo, a yau ɗin nan da ka je masallacin Dr. Idris, ka ba da labari cewa ka taɓa shiga cikin bala'i. Allah ya taɓa jarrabarka da bala'i har sau biyu, amma Dr. Idris Abdulaziz daga Bauchi shine mutum na farko da yake kawo maka ɗauki kana Sokoto. Kana Sokoto yana Bauchi. Jama'a ku duba nisan Bauchi da Sokoto. Amma yau ya ba da labari ya ce an kai shi gaban alƙali, ana tuhumarsa ko wani gwamna ya kama shi, saboda shi dama Bello babu abin da ya iya dama in ba zagin gwamnoni ba. Kaga bai iya karantar da tauhidi ba. Ba za ka ji Bello Yabo yana maganar tauhidi da mushrikai da 'yan ɗariƙa da 'yan Tijaniya ba. Ba za ka ji Bello Yabo akan abin da ya shafi maja da 'yan maja ba. Ba za ka ji Bello Yabo raddi ga 'yan ƙungiya Izala A da B, duk ba za ka ji Bello Yabo a wannan ba. 'Yan ɗariƙa ba za su ƙaryata wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka ji Bello Yabo ya kawo ɗauki ba. Shi iya abin da ya iya, iya wannan faɗa da su Bafarawa da duk dai gwamnan da za a yi a Bauchi, ya zama a abin nan a Sokoto, ya zama sun yi faɗa, yana zagin sa wannan yana zagin wannan, a ƙarshe ya kulle shi. Shi iya alfaharinsa kenan, har yana alfahari da cewa gwamnoni sun kama shi sun kulle. An kulle shi a rayuwarsa sau 11 ko ya yi idi sau 11. To kaga Malam Bello Yabo, in dai akwai wanda za a tuhuma da munafurci, ka faɗi cewa Dr. Idris ya kawo maka gudunmowa a lokacin da kake faɗawa cikin yanayin da kake buƙatar wani ya zo ya tsaya maka. Amma ka duba Malam Bello Yabo, lokacin da Idris yake buƙatar taimakon ‘'yan uwansa malamai, Lokacin da aka haɗa wani makirci da ba a taɓa ƙulla masa makirci irin wannan ba. 'Yan ɗariƙa suka haɗa baki da ƙungiyar Izala ne, aka haɗa baki da wani ɓangare ne na 'yan Saroriya, aka haɗa baki, aka ƙulla masa tuggu na gaske, ana jiran ya faɗa gwamnati ta kama shi, ana ƙoƙarin ma a rusa masallacinsa da makarantarsa. Amma Bello Yabo ba mu ga ka kawo masa ɗauki ba. Lokacin da aka yi wannan hada-hada ta kasuwa ta tauhidi, aka suburbuɗi shirka da mushrikai, aka yi wa wato shirka da mushrikai tofin alatsi ne a ƙasar Hausa, tun da ƙasar Hausa take ba taɓa, ba na tunanin an taɓa yaƙar shirka da mushrikai a irin wannan abu da ya faru a wannan tsukiya. Muka sa shirka da mushrikai a gaba, kuma da taimakon Allah subhanahu wata'ala muka rusa wannan makirci na 'yan ɗariƙa da Izala da waye, muka rusa. Dole dole suka ɗage wannan zaman, aka fasa wannan munazara ta ƙarya da suka yi ƙoƙarin shiryawa don kama Dr. Idris. Amma lokacin ka Bello Yabo kana ina? Ya aka yi a lokacin baka iya takowa masallacin Dr. Idris ba? Dama jira kake ya mutu? Jira kake sai ya mutu zaka zo ta'aziyya? Yanzu duk wannan bala'i da Dr. Idris ya gamu da shi a waɗannan kwanakin, a waɗannan watannin, wacce gudunmowa ka bayar? Kai shi ya taka daga Bauchi zuwa Sokoto sau biyu akan matsalolinka da ka faɗa na al'amuran faɗa da gwamnati da kake yi, ba ma kan tauhidi ba, ba kan karantar da sunna ba, ba kan komai ba, kan kawai ka hau kan mimbari ka nemi ashar, ka nemi ashar mai maiƙo ka narka wa gwamna ko shugaban ƙasa ko abin nan. Akan wannan fa suke kama ka. Abin da ka iya ita ce wannan ashar ta maguzawa. Amma tauhidi baka iya tauhidi ba, Malam Bello Yabo. Baka iya tauhidi ba, dan da ka iya tauhidi da waɗannan kwanaki ba su fara sun ƙare ba a ji bakinka a maganar tauhidi ba. Baka iya faɗa da ƙungiyar Izala ba, hasali ma ƙungiyar Izala ba su da wurin sauka an suka je Sokoto in ba masallacinka ba, saboda ba sa samun wani inkari daga ɓangarenka. Haka nan maja, baka iya faɗa da majar ba. Ba mu ji faɗa da maja a bakinka ba, ba mu ji faɗa da shirka da mushrikai a bakinka ba, duk baka iya ba. Iya abin da ka iya, ka narko a shari'a mai maiƙo ga gwamna yana riƙe da jihar Sokoto gaba ɗaya, ka narka masa ashar mai maiƙo ya sa a ɗaure ka, a kama har iyayenka su mutu kana ɗaure. Iya kai burgewarka kenan a rayuwarka. In ba haka ba, me ya hana ka zuwa Bauchi lokacin da Dr. Idris yake buƙatar taimako da tallafi, yake buƙatar malamai su zo su tsaya su gazgata shi akan abin da ya faɗa? Baka samu zuwa ba sai yau. To mu da kai da Allah wa yake kama da munafiki? Dan Allah Bello Yabo, aka kalli wannan, wa ke kama da munafiki mu da kai? Wane ne kake ganin yana kama da munafiki da munafurci? Wa ke kama da munafiki da munafurci? Mu da kai wane ne ke kama da munafiki da munafurci anan? Ga abin da muka yi, ga abin da ka yi. Wane ne munafiki? Mu dai gashi saɓani tsakaninmu da shi, amma kaga muka taka muka zo masallacinsa, muka ba shi kariya. Allah ta'ala ya yi masa rasuwa duk da abin da yake tsakaninmu da shi na saɓani, amma tun da mun san ɗan uwanmu ne musulmi, ɗan uwanmu ne musulmi mai tauhidi, mai kaɗaita Allah, balma mai kira zuwa ga kaɗaita Allah ɗin, to wannan ya sa muka fito muka jajanta wa iyalansa, muka jajanta wa ɗalibansa, muka jajanta wa masoyansa duka, muka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa rahama, ya yafe masa abubuwan da bai gane ba cikin addini ya saba wa daidai, Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa. To wannan yasa al'umma suka ƙara fahimtar mu cewa ashe ba wata gaba ce personal tsakaninmu da Dr. Idris ba. Ashe ba wani ƙulli ne a zuciyarmu game da Dr. Idris ba. Ashe ba wai ƙullatarsa muka yi muna faɗa da shi ba. Ashe muna ƙoƙarin, ashe soyayya ce ma. Ashe soyayya ce.
Saboda na rantse da girman Allah, ban san lokacin da hawaye ya ƙwace a idona ba. Hawaye ya ƙwace min saboda tausayi da jin ƙai da rahama da fatan Allah subhanahu wataala ya yafe masa, ya haɗu da Allah lafiya. Kuma shine abin da muke kyautata zato, Allah ta'ala ya yafe masa. Muna kyautata zaton Allah ya gafarta masa zunubansa. Muna kyautata zaton Allah ya yafe masa laifukansa. Haka muke kyautatawa Allah zato. Haka muke wa Dr. Idris fatan alkhairi. Ba makiyansa ba ne mu, ba gaba muke da shi ba, ba gaba muke da shi ba. A'a, wani abu yayi na saɓawa hadisan manzo Allah, muka yi ƙoƙarin kiransa gwargwadon abin da ya dace da wannan yanayin da muke ciki. In ya hau kan mimbari ya ce mana shegiyar ƙungiya, wace ce shegiyar ƙungiya? Wai ƙungiyar da ta ce a yi aiki da hadisan manzon Allah. Mu ba ƙungiya ba ce, mu ba ƙungiya ba ce. Cewa a yi aiki kawai da abin da manzon Allah ya ce kawai, isbiru hatta talqauni alal haud. Cewa manzon Allah ya ce a yi haƙuri da zaluncin shugabanni. Kawai so nake a ƙaryata wannan maganar, a ce ƙarya ne, manzon Allah bai ce a yi haƙuri ba. Kowa ba zai iya ƙaryata maganar nan ba. To menene na cewa wai za su zo za su koya muku wata muguwar aƙida? Wace muguwar aƙida sama da wacce na faɗa a gaban Dr. Idris kuma ya gasgata ni? Yana raye, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, akan idansa, akan kujerarsa, akan idansa, akan kujerarsa. Na ce ga aƙidar mu, mu ahlus sunna ba ma cin mutuncin shugabanni, ba ma faɗa da su. Hadisan manzon Allah ba su koya mana wannan ba, karantarwar manzon Allah ba ta zo da wannan ba. A gabansa na faɗa. To wace muguwar aƙida ta yaushe kuma? Muguwar aƙida ta yaushe? Ina fata muna fahimta. Da haka kaga babu zancen wata muguwar aƙida. Abin da muka karantar akan mimbarin Dr. Idris, ko abin da muke karantarwa Dr. Idris yana raye na sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi za mu ci gaba da karantarwa har a naɗe duniya in dai muna numfashi. Mu ma har lokacin da tamu mutuwa za ta riske mu. Da haka ɗaliban Dr. Idris kuma da kake ƙoƙarin wato kange su daga abin da za mu faɗa wanda zai iya zama daidai, ya dace da addinin Allah, ya dace da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kake ƙoƙarin yi musu rigakafi cewa mu ɗin nan wasu mutane ne waɗanda za su yi taka tsantsan, abin da za mu faɗa kada su karɓa, ko da mun faɗa hadisan manzon Allah ko mun karantar da abin da manzon Allah ya karantar. To wannan kana ganin kai wannan mu ka cutar ko su kake cutarwa? Ai ba mu ka cutar ba, Malam Bello Yabo, ba mu ka cutar ba. Babu abin da wannan zai cutar da mu. To Dr. Idris ɗin ma yana raye, saboda Allah me muka cutu? Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Me muka cutu saboda Allah? Mu a shirye muke, ba mu da wani wanda muka yi wa alkawari cewa je ka yi abin da ka ga dama cikin addinin Allah, ba za mu yi maka martani ba, ba za mu yi maka raddi ba. Wallahi tallahi a shirye muke 24 hours. Wallahi tallahi duk wanda yake ganin zai iya sa hannu ya lakace wa wani hadisi na manzon Allah hanci, to na rantse da girman Allah a shirye muke. Mu kuma mu nuna masa cewa wato bai isa ya haka ɗin ba, bai kai ba, ko uban waye a Najeriya, wallahi tallahi a shirye muke. Da haka kada ka ga mun fito muna addu'a ga Dr. Idris Abdulaziz, wallahi tallahi rahama ce, kuma iya aƙidar mu kenan, iya aƙidar mu kenan, iya aƙidar mu cewa ɗan uwanmu ne musulmi mai tauhidi, wanda za a yi masa addu'a a roƙa masa Allah ya yafe masa kurakuransa da laifukansa. Allah ta'ala ya wanke shi daga laifukansa, Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa. To shi yasa wannan aƙida tamu muka ɗabbaƙa don mu koya wa ɗalibanmu, mu koya wa masoyanmu da masu bibiyarmu cewa duk wani musulmi idan ya mutu to ya cancanci a yi masa addu'a ta alkhairi, a roƙa masa rahamar Allah. Ina fata muna fahimta. To wannan ita ce aƙidar mu ta ahlus sunna. Shine abin da Qur'ani ya karantar da mu, shine abin da sunna ta karantar da mu. Da haka Malam Bello Yabo, Ina maimaita maka, ina ƙara lanata maka cewa lallai ka makara, kuma abin da kake tunani na cewa sawa'un tunaninka ne ko kuma shi wannan Alƙasim Hotoro shi ya maka barbarar tunanin cewa daga cikin manya-manyan manufofinku idan kuka zo masallacin ku yi ƙoƙarin suka ga Malam Sa'idu Mai Kwano, ku yi ƙoƙarin suka ga Baffa Hotoro, saboda kada a samu jituwa da fahimtar juna tsakaninsu da ɗaliban Dr. Idris. Wannan manufa ta ku fa ba sabuwa ba ce fa, Alƙasim Hotoro, Bello Yabo. Kai Bello Yabo yana ga amfani shi Alƙasim Hotoron yayi da kai, saboda kai na san miskini ne, baka ma san wato manufofin su waɗannan khubasa ɗin ba. Baka san manufofinsu ba, amma shi wannan khabith ɗin da ya zo tare da kai, shi Alƙasim Hotoro, ai shi yana da manufa kuma ya san me yake yi. Daga cikin manya-manyan manufofinsu suna ganin Dr. Idris Abdulaziz tsayuwarsa akan tauhidi da tsayuwarsa akan raddi ga ƙungiyanci da maja da sauran iskancin da ake yi a Najeriya da sunan da'awar sunna. Suna ganin in dai aka samu fahimtar juna tsakanin Dr. Idris da su Malam Sa'idu Mai Kwano ko da su Baffa Hotoro, to wannan wani ƙarfi ne na isar da da'awa ta ahlus sunna, wani ƙarfi ne na karantar da Ƙur'ani da hadisi. To tun Dr. Idris yana raye ake kai wannan farmaki, ake wannan ƙoƙari na ya za a yi a ga babu wata jituwa tsakaninsa da Malam Sa'idu Mai Kwano, ya za a yi a ga babu wata jituwa tsakaninsa da Baffa Hotoro. An jima ana wannan. To yanzu ya mutu shine aka ɗora akan ɗalibansa. To kuna tunanin wannan zai cutar da mu wani abu? Kuna tunanin wannan zai cutar da mu wani abu? In ba haka ba Bello Yabo, in ba haka ba, me yasa da ka tashi tsoratar da ɗaliban Dr. Idris, ka yi magana ne kawai akan Malam Sa'idu Mai Kwano sai Baffa Hotoro? Ina waɗanda Dr. Idris ya yi musu raddi, ya yi faɗa da su mai tsanani sama da faɗan da ya yi da Baffa Hotoro, sama da faɗan da ya yi da Malam Sa'idu Mai Kwano? Ina waɗannan mutanen? Su ma sun fito sun yi ta'aziyya. Me yasa tasu ta'aziyyar bata zama munafurci ba? Ta'aziyyar Malam Sa'idu Mai Kwano da ta'aziyyar Baffa Hotoro ita ce munafurci. Amma waɗanda suke maƙiya ne na Dr. Idris, na gani na faɗa, na bugawa a jarida, daga waɗanda suke a jihar Kano, da waɗanda suke a garin Bauchi, da waɗanda suke a wajen Bauchi, da na ko'ina, waɗanda aka samu saɓani mai tsanani tsakaninsu da Dr. Idris, duk bayan rasuwarsa duk sun fito sun ce Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Amma su tasu duka ba munafurci ba ne. Su tasu ta'aziyyar duka ba munafurci ba ce. Ta'aziyyar da ta zama munafurci ta ce ta Baffa Hotoro da ta Malam Sa'idu Mai Kwano. Ka gane cewa wannan Alƙasim Hotoro ya yi amfani da kai, Bello Yabo? Ka gane? Bana boka bana malam. Bana boka bana malam, amma na rantse da girman Allah idan ka faɗi gaskiya, to wallahi za ka fito da magana kai da kai irin abin da na faɗa. Wallahi idan ka yi gaskiya za ka bayyana wa al'umma cewa wallahi wannan maganar Alƙasim Hotoro da ya fara ma barbararta. Cewa lallai daga cikin abubuwa masu mahimmanci a wannan taro da aka yi a masallacin Dr. Idris, a ɓata tsakaninsa da Baffa Hotoro, tsakanin ɗaliban Dr. Idris da Baffa Hotoro da Malam Sa'idu Mai Kwano. Tasu ta'aziyyar munafurci ce, amma ta'aziyyar kowa da kowa ba munafurci ba ne. Kowa da kowa, da su Dr. Sani, da su Malam Abdulwahab jihar Kano, da su abin nan Asadus Sunna na Kaduna, da mutane daban-daban waɗanda wato sun rabu da Dr. Idris dutse a hannun riga. Su waɗannan duk ta'aziyyarsu ba munafurci ba ne. Ta'aziyyar da za ta zama munafurci ita ce ta Baffa Hotoro da ta Malam Sa'idu Mai Kwano. Bello Yabo, ka gane an yi amfani da kai? Ka gane ka zama mafu'ulun bihi? Ka gane kai mafu'ulun bihi ne? Ka gane kai mafu'ulun bihi ne a wajen abin Alƙasim Hotoro? Shi yasa tunda ya san ya riga ya ga mai maka wasiyar saƙon da zaka isar, sai shi ya juya kawai.
Saboda ya riga ya saita ka, kai ne mahaukaci daga Sokoto, za a yi amfani da kai ka faɗi duk abin da zaka, kai ne zaka iya faɗin kowace irin magana, kai ne mahaukaci. Kai zaka iya faɗin kowace magana, da haka kai bari a yi amfani da kai. Bello Yabo, ni na ganin ma wannan ya isa. Wannan ya isa. Ya isa ya zama saƙo mai gamsarwa zuwa gare ka. Ya isa ya zama saƙo zuwa ga ɗaukacin al'ummar musulmi. Ina ƙara maimaitawa cewa na rantse da girman Allah, ba mu da wata muguwar manufa ko wata maƙarƙashiya cikin yin ta'aziyya ga Dr. Idris Abdulaziz. Face ta'aziyyar mutuwar Dr. Idris Abdulaziz. Face kasancewar hakan haƙƙi ne na kowane musulmi akan ƴan uwansa musulmi. Sannan lallai mutuwan nan fa ta Dr. Idris, wallahi mu aka yi wa mutuwa. Ni na faɗa na ce wallahi daga cikin abubuwan da suka sa ni kuka, wallahi mutuwar Dr. Idris, wallahi ni aka yi wa. Ni Baffa Hotoro ni aka fara yi wa mutuwa kafin a yi wa iyalansa, kafin a yi wa ɗalibansa. Saboda yanzu abubuwan da suka dawo kaina, suka dawo kan ‘'yan uwana masu da'awa irin tawa, abubuwan suna da yawa. Dr. Idris ya tare mana abubuwa da yawa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Yana daga cikin waɗanda suka take mana mushrikai ɗin nan, ‘'yan Tijjaniya, suka take mana Izala A da B, ‘'yan ƙungiya da ƙungiyanci, suka taya mu muka mutsike maja har aka daina jin ɗuriyarta, ta rushe gabaki ɗaya ta tafi. Dr. Idris abokin aiki ne na kariya ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da 'yan ɗariƙa da mushrikai suke kawo musu hari, idan hadisi bai musu daɗi ba su yi ƙoƙarin ƙaryata shi ga al'umma. Mu aka yi wa mutuwa. Wannan aikin na Dr. Idris duka fa ya dawo wuyanmu. Ba mu da mataimaki kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ba mu da mataimaki sai Allah. Ta haka me zai hana ba za mu yi kuka ba? An mana mutuwa. Ai mutuwar Dr. Idris mu aka yi wa. Ai mu aka yi wa. Iyalansa dai suna ganin sun rasa mai kula da su, sun rasa mai ci da su, mai sha da su, mai ba su, mai kaza. Amma a fuska, a farfajiyar da'awa, ai mutuwar Dr. Idris ai mu aka yi wa mutuwa. Ko da kuwa muna da wancan saɓani tsakaninmu da shi, yanayi mana raddi, muna masa raddi akan wannan gaba da muke da saɓani, amma mutuwar Dr. Idris ai mu aka yi wa. Yanzu wane ne zai taya mu wannan aikin? A cikin ɗaliban Dr. Idris ma wane ne yake da irin ƙarfin Dr. Idris wanda zai iya taya mu wannan aikin da shi? In ma akwai cikin ɗaliban Dr. Idris akwai mai irin ƙarfin Dr. Idris, ai dai an samu giɓi da aka rasa shi Dr. Idris ɗin. Haka wannan mutuwar mu aka yi wa. Mu aka yi wa. Wanda aka yi mutuwa kuwa ya kamata ya kuka. To arna ma, arna mushrikai ma, manzo Allah ya ce in aka wuce inda kaburburan su suke, manzo Allah ya ce kayi kuka. Manzo Allah ya ce yanzu in aka wuce ta gidajen Samudawa da Adawa, gidajen Samudawa da Adawa, manzo Allah ya ce la tadkhulu ala haula'il mu'azzabin illa an takunu bakin. Ai shi yin kuka a abin da ya shafi mutuwa ko ba ta musulmi ba ne, ai abu ne wanda hadisan manzon Allah sun nuna. Kamar wannan hadisin da na faɗa. Manzon Allah ya ce fa in lam takunu bakina fala tadkhulu alaihim. Manzon Allah ya ce in dai ba ku yi kuka ba kada ma ku je inda kaburburan Samudawa suke, inda Allah ya halaka Samudawa da Adawa. Ana so in zaka wuce ta wurin ma kar ka wuce sai da hawaye da kuka, saboda al'amura ne na mutuwa, abin da ya shafi mutuwa ne. To ko arne an ce ka yi kuka, bare ɗan uwanka musulmi mai tauhidi wanda kake masa addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. To Bello Yabo, saƙo dai da aka baka ka isar, ka faɗa a tsakiyar masallacin Dr. Idris. Saƙon cewa a dasa ɗan ba na ɓata tsakanin ɗaliban Dr. Idris da Baffa Hotoro, da ɓata tsakanin ɗaliban Dr. Idris da Malam Sa'idu Mai Kwano, ka je ka dasa wannan ɗan baɗin. To muna fatan Allah ta'ala ya mayar maka da wannan aniya taka muguwa. Allah subhanahu wataala ya rusa wannan muguwar manufa taku. Kuma duk wanda yake da kyakkyawan niyya, tsarkakakkiyar zuciya wajen kiran mutane zuwa ga addinin Allah da sunnar manzan Allah da kiran mutane zuwa ga tauhidi, to muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya haɗa kanmu da shi, mu taimaka masa ya taimaka mana wajen yaɗa addinin Allah da kariya ga sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda yake da kyakkyawan niyya, duk wanda yake da farar zuciya, ba shi da wata muguwar manufa a cikin zuciyarsa, bai da wata muguwar niyya, bai da wani ƙulli, bai da wani ƙulli baƙi a cikin zuciyarsa, duk wanda yake mai tsarkakakkiyar zuciya, ya Allah ka haɗa mu da shi mu yi wa addinin ka hidima. Allah ka ba mu shi a matsayin mataimaki wajen yaɗa tauhidi da yaɗa sunnar manzon Allah da kare ta. Amma duk wanda yake da mugun nufi, duk wanda yake ɗauke da wata muguwar manufa, yake ƙullace da wata muguwar niyya baƙa a cikin zuciyarsa ta rashin samuwar haɗin kai a tsakanin masu da'awar tauhidi da sunna, ya Allah wannan ka ɗaiɗaita masa niyyarsa. Ya Allah kada ka nuna masa abin da zai yi farin ciki. Allah ka nuna masa abin da zai zame masa baƙin cikin duniya da lahira. Allah duk mai irin wannan manufa, Allah ka tara masa baƙin cikin duniya da lahira. Duk wanda bai da manufar samuwar haɗin kai da daidaito a tsakanin masu kira zuwa ga tauhidi da sunna, ya Allah wannan ka ɗaiɗaita shi, ka haɗa shi da baƙin cikin duniya da lahira. Duk wanda kuma yake da kyakkyawar manufar haɗuwar kan ahlus sunna wajen kira zuwa ga tauhidi da kariya ga sunna, Allah duk wanda yake da wannan manufa, Allah ka haskaka ƙirjinsa, ka nuna masa abin da zai zama farin ciki gare shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.